Alhaji Shehu, barka da warhaka.
Mara an tashi lafiya?
Lafiya lau, ga mu a sabon shekara.
Ga sabon shekara.
Alhamdulillah.
Allah sa mu shigo a sa'a.
Amin thumma.
Allah ya damu da albarkan da ke cikin wannan sabon shekara.
Amin summa amin.
Aka sa ku kuma Allah ya tsare mu.
Amin. Alhaji, ga an shigo sabon shekara.
Alhamdulillah.
Eh, sai ga shi ma mai girma gwamna, mai gidan naka na
Muna taya shi murna ba tsawon shekara 55 da ya a duniya. Allah ya ma rayuwa albarka.
Amin.
Sannan Allah ya ba shi ikon sauke nauyin al'ummar jihar Kaduna.
Amin.
Da ikon yadda da amincewar zai tsaya takara 2027. Allah ya ba shi ikon yarda da haka. Don ka san ba yarda zai ba. Mu muna son yarda ya amince zai tsaya takara 2027. Saboda irin ayyukan alkhairi da ya kawo mana shekaran da ya wuce. So muna sannan kuma a wannan gaban zan taya mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, jajirtaccen kwamishina, super kwamishina a jihar Kaduna, Sadiq Mamman Lagos, shi ma ya yi birthday jiya. Ina taya shi murna, Allah ƙara shekaru masu albarka.
Amin.
Allah ya ƙara masa lafiya, sannan shi ma Allah ya bashi ikon sauke nauyin jagoranci da mai girma gwamna ya ɗora masa na amana na jagorancin ƙananan hukumomi 23 da ke ƙarƙashin ma'aikatan shi da masarautu guda 18. Kasan Sadiq Mamman Lagos jajirtaccen kwamishina ne. Yana ɗaya daga cikin kwamishinan da nake respecting ɗin shi a jihar Kaduna, ba don kuma saboda masoyin mai girma gwamna ne, kuma yana son mai girma gwamna ne dan Allah, kuma duk abin da yake baya ai sabis yana yi dan mai girma gwamna ne.
To amma ga APC ko suna kalubalantar shi.
Shi yasa ai ka san abu mai kyau in ba kalubalance shi ba, kai ka san bai kai kyau ba. Idan har za ka yi abu, in dai har kai kana da kyau, To baka da kyau.
Ka ji an maka shiru.
Idan har ka ji ba a maka cakulkuli a cikin gida, ba a taba ka, to ka tabbatar da akwai gyara a cikin al'amurorinka.
Eh, ba a taba ka.
To in ka cire Sadiq Mamman Lagos a cikin kwamishin jihar Kaduna, ba za ka ɗauka? Har kwanan gobe ina kalubalantar sauran kwamishinoni, ku yi koyi da Sadiq Mamman Lagos, jajirtaccen kwamishina ne me yi don Allah kuma don gwamna. Saboda yana sauke nauyin mai girma gwamna, duk wasu ayyuka da zaka ana yi a jihar Kaduna yanzu da taimakon jama'a, taimakon matasa da marasa ƙarfi da wanda su bauta ma wannan gwamnatin da ƙarfin su. Wallahi Sadiq Mamman Lagos haka ke jawo mutane, yana taimakon su, ba wai sai ya san ka ba. To irin abin da muke so kenan. To muna so ku canza wannan shekara da muka shiga 2026. Muna son ku canza, ku yi koyi da irin abin da Sadiq Mamman Lagos yake yi da shekarun baya da ya ɗauka, wurin shekara 3 da aka ɗauka ana jagoranci a jihar Kaduna har zuwa wannan shekara muka shigo na 2026. Sadiq Mamman Lagos ya fitar da mai girma gwamna kunya. Shi yasa zaka ji idan na ji wani yana caccakan Sadiq Mamman Lagos, zaka ji na zo ina kalubalantar da ke, saboda na san an turo su ne su kalubalanci, saboda shi abu mai kyau a dole sai ka fuskanta wannan ƙalubale.
Dan dama zan ce to ai in ka ce ana caccakan shi, ce to ai yan gida ke caccakan.
Eh, shi ne can yan gida ne. Ai ka san shi yasa ka ji na ji ma ake ji ana ta wanda take ta jin korafi ko ta ina ana Sadiq wai bai riƙe sirrin gwamnati. To wani irin sirri ne Sadiq zai riƙe da gwamnati?
Episode 1 ba.
Shi ne ce a wannan episode ai yanzu mun shigo sabon shekara ne.
Yanzu wani sabo za.
Yanzu mun shigo sabon shekara ne. Ai akwai program da yawa akan wasu mutane da yawa da suke muke Ai ba inda akan Sadiq Mamman Lagos ne, babu wani zai riga ma a jihar Kaduna.
Ba ka sassauta musu ba? Balle gwamna.
Balle gwamna mai jihar, gwamnan jihar Kaduna, jagoran mai gidana Malam Uba Sani, wanda ina son Sadiq din dan shi ne. Ina son Sadiq ɗin dan mai girma gwamnan Malam Uba Sani. Na so gane. Ni har kwanan gobe ban da wani mai gida a jihar Kaduna ba mai girma gwamna ba. Mai girma gwamnan jihar Kaduna shine mai gidana, shine jagora na, shine alƙibla na. Duk inda yayi nan nayi, duk inda ya sa kafa nan ya sa, saboda masoyin talakawa ne. Ya fitar da ni kunya. Shi sa ga nake alfahari da mai girma gwamnan jihar Kaduna, nake taya shi murna cika shekara 55. Allah ya kara masa lafiya, sannan kuma Allah ya kara bashi ikon sauke nauyin talakawan jihar Kaduna. Sannan kuma mai girma gwamna, muna roƙo, ina roƙo ka amince za ka yi takara 2027, saboda wani ayyukan alkhairi da ka ɗauko a jihar Kaduna na sauke da irin waɗannan abubuwa da muka samu, wanda ayyukan da kai a yanzu ya fi shekarun suwaye da ya wurin shekara 8 yana jagorancin jihar Kaduna, da kwashe mana kuɗi da aka yi da abubuwa da ai baka san Ryan mai an muke da abin cewa ai mai abin faɗa shi ke magana.
martani ka rasa
Suna wani program naku aka ce mai abin faɗa ba abin faɗa na mai baki ne.
A su ba su da shi.
Ai duk abin da ka ji mai girma gwamna ya ce zai yi, ya yi, sai dai ƙari. Last program na nake cewa akwai ambulance sama da guda 30 suna na gwamnati house, an siyo, za an ƙara siyo su saboda inganta ayyukan lafiya wannan shekarar da za a yi. Sannan za a ƙara inganta asibitoci, kowane ƙaramin a ƙara inganta, ba da inganta ba da aka yi, za a ƙara sabunta su. Sannan za a ƙara ɗakuna shan magani da ɗakunan lura da marasa lafiya. Sannan ga ayyuka na lafiya duka Malam Uba Sani ya ɗauko, ga ayyuka ilimi, tsara ajujuwa da buɗe inganta makarantu da ayyukan hanyoyi da aka ɗauko ba ƙarasa ba wannan shekarar, duka gaba ɗaya za a ƙarasa. To wannan ayyuka da mai girma gwamna yake ɗauko a jihar Kaduna, ai ba abu da sai da mu ce masa Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, sannan kuma Allah ya bashi ikon sauke nauyin al'ummar jihar Kaduna. Kasar Rayyan, A kullum idan har za ga mutum ya zo yana abu, yana abu da al'umma suna kalubalanta, especially a cikin gida, to sai kalli shi wannan mutum me yake yi.
Shi mai kalubalen.
Shi mai kalubalantan me yake yi?
Wakila sun ga kuskure ne, suna so a gyara.
To wani kuskure Sadiq yake yi?
To za a ce yan fa cikin gida ne ke kalubalantar shi, ba yan waje ba.
Shi ne ke gaya maka, shi yan cikin gidan a shi sa nake gaya maka wannan shekarar da muka shigo 2026, ko mutum ya canza ko kuma mu sa mai girma gwamnati canza shi.
Ko dan cikin gidan ne.
Ko dan cikin gidan ne, ko wane ne.
Ko dan cikin ɗaki ne.
Ko ai ko dan uwar daka ne kai.
To ƙarshe kenan.
Ƙarshen dan cikin gida kenan, wallahi za mu samu girma gwamnati canza ka, saboda mu cin zaɓe muke so mu cikin sauƙi. Kuma duk wanda bai taimakon jama'a wannan shekara 2027, wallahi za mu ga mai girma gwamnati cire shi, aje shi, a ɗauko ni wanda zai taimaki jama'a.
A hadda mukarraban gwamna.
Ko ma wane ne.
To fa.
Ni fa gwamnan kaɗai nake yi.
Yanzu an shigo shekarar ba wasa.
Ai shekarar da ba wasa, ba sani ba sabo, kuma za mu fito mu faɗi sunanka, mu faɗi mukamin da kake da shi, ba ka taimakon jama'a, ka aje mukamin. Amma ba za ka zo sai gwamna a gaban gwamna ka dinga eye service, kana ɗaukan kuɗi kana ba mutane ana Akwai su.
Ko kuna samun 'yan eye service ne?
Ba za ka zo sai mun an zo gaban gwamna ko gwamna ya zo program, ka zo ka tara matasa kana da ba su yan kuɗi 30,000, 50,000, a zo ana sai wani sai wani. Wannan an wuce wannan yayi. An wuce wannan yayi. Za mu koma mazaɓanka ne mu yi bincike wa da wa kake taimaka. Duk kowane karamar hukuma mun san yawan mukaman da aka ba su. Barkar tsarin za mu fito da shi, Rayan. Kowane karamar hukuma mun san appointment nawa suke da shi. Za mu tantance, za mu bi kowane karamar hukuma, kowane ward. Za mu bi wane da wane, mai girma gwamna ya su ne wakilan shi a karamar hukuma, a state. Shin me yake komawa gida ya muku?
Sai kun bincika.
Wala sai mun bincika, Rayan. Ai ba sani ba sabo. Mu gwamna kaɗai muke yi.
To na silili
Ai ba tonon silili ba ne, tsari ne muka ɗauko.
Eh, na ce tsarin tonon silili ma.
Tsari ne muka ɗauko, wajibi ne a taimaki 'yan cikin gida. 'Yan cikin gida suna kuka. Mai girma gwamna yana da zimman taimakon jama'a. Ba komai ne mai girma gwamna zai yi ba. Shin mai girma gwamna na ya ɗauko ku ya kawo ku mukami dan shine ya zo dinga cire kuɗi da aljihun shi kuma ya taimakon jama'a? Ku me amfanin ku? Idan kuna son mai girma gwamna dan Allah ne, sai an zo program ko an zo wani taro, sai wani a sai wani, sai wani, sai wani. Ai an daina wannan yayin siyasa.
Gwamnan ya ba su dama sosai to.
Rayan, barka ji.
Dan kaso suka ce su ma fa suna dan haƙuri ne da abin da suke sa.
Barka ji, Rayan. Yau idan ka ce gwamna bai baka dama ba, kana iya rubuta resign ka aje ma gwamna mukamin shi. Mai girma gwamna ba mugu ba ne.
To tunda ba su rubuta ba, akwai ba gaskiya suke faɗa ba.
Yana daga cikin gwamna A kaga ƙarya kenan. Kaga suna shafa mai girma gwamna kashin kaji. To za mu fito mu ga mai girma gwamna a gaban shi, wane da wane sun ce baka taimakon su, sun ce ka ba su mukami, baka musu abin da ya dace. To mai girma gwamna, muna umurtanka a matsayin mu na 'ya'yanka yan cikin gida, kuma yan gani kashe nanka wanda kake turawa mu je mu tallata ka wurin al'umma, ka muna roƙo ka cire su ka sa mana wasu. Akwai wanda mu ba mu yarda da su ba a tsarin nan.
A'a.
Ba mu yarda da su ba, muna zargin abubuwa da yawa akan su. Na ga ai na ce maka wannan shekara muka shigo, shekara ne na babu sani ba sabo.
To fa.
Za mu fito mu ce wane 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 muna zargin shi akan mai abu kaza.
Sabo da kaza kenan.
Bai hana a yanka. Ai tsarin mu kenan.
To fa.
An baka mukami dan ka je ka taimaki al'umma ne. Yanzu ka da karamar kuma Zangon Kataf nake. Muna da appointment da yawa a karamar kuma Zangon Kataf. Akwai wanda suke abin da ya dace, akwai wanda ba su yin abin da ya dace.
Kana jefa sako kenan yanzu.
Ina so gane sako ne, message.
To. Wanda ya san Akwai
Muna da wanda suke abin da ya dace. Za mu fito mu faɗa wanda suke abin da ya dace, kuma za mu fito mu faɗa wanda ba su yin abin da ya dace.
To fa.
Dama akwai cima zo wanda an ɗauko su ne from nowhere, sai da aka ci zaɓe aka ba su mukami. Mun san su.
Shi ma zaune.
Cima zo suna nan a suna da yan alfarma.
Eh, yan
Wani shi ko nan mu ba mu hana alfarma da aka yi. Mai girma gwamna ya san dalilin da sai alfarma, saboda adalci ne irin nashi, kuma yayi ne da kyakkyawan niyya. Ka gane?
Amma dai su gyara.
Amma dai a gyara.
To fa.
A koma ƙauye a taimaki 'yan zango.
Wasu ba sa zuwa ne?
A koma ƙauye, akwai wanda suke zuwa, akwai wanda ba sa zuwa.
Ina ce wasu ba sa zuwa.
Eh, akwai wanda ba sa zuwa zumunci. Ba a koma karamar kuma a je a taimaki 'yan mazaɓa. Ka gane?
Amma wajen gwamna ko
A wurin gwamna kuma kullum ana tare da gwamna. A kullum muna ai muna maza muna kaza. To za mu fito mu gaya ma mai girma gwamna ba ƙwai abin da ya dace.
To fa.
Muna so a koma kowanne, muna da ward ne guda 12, 11 ward guda 12 muke da shi. Muna da 11 ward, muna da 6 ward, muna da 5 ward. Baju suna da 5 ward, Kataf Attack muna da 6 ward, ɓangaren mu kenan.
11 ward. 11.
Ward 11 muke da shi a karamar kuma Zango Kataf local government. To kowa akwai gefen mukamin da aka ba su. To kowa ya koma mu ji ga abubuwan da ake yi, kowane abu ward by ward ana zakulo matasa da mata ana taimakon su. Muna so mu ga siyasan zango ya canza.
A wannan sabon shekara.
A wannan sabon shekara.
To fa.
Sannan kuma idan ba ku yin abin da ya dace, wallahi za mu ga mai girma gwamnati cire ku, dan ba tsoron ku muke ji ba.
Ba daga kafa.
Wallahi ba ma tsoron kowa, gwamna kaɗai muke kallo. Yau in baya, idan ba shi a kujeran ba mu.
This is 2026.
Dole a zage damtse kenan.
Eh, sauran shekara nawa? Sauran shekara ɗaya.
Shekara ɗaya. A kwanan nan ma za a fara yaƙi neman.
A Ina gaya maka, to kaga ko babu sani ba sabo, kai da ka ja mana asara.
To fa.
A ja mana asaran ƙuri'a.
Ba za ku yadda ba.
Wallahi wallahi gwanda a cire ka. Kai din banza da kai da ba kai, to da kai ne za muka ci zaɓen ko da ku ne muka ci zaɓen?
Ai wasu babu su dama
Ba sai da muka ci zaɓen sa na kawo ku ba.
A wakila suna so su dan muku gyara ne yanzu.
Shi ma zaune? Gyara ba ku taimakon ko an ba ku ba za ku taimaki jama'a ba. Ina ga maka karamar hukuma nake, ni ba zan bar kowa ba. Akwai masu alheri a karamar hukuma, akwai wanda ba su yi.
To Alhaji, sun ce ai ba sa su ma abin da suke samu haƙuri suke.
Ina so gane. To sannan muna dawo, ai na ai shi yasa ka rana ka san ka fara ma daga gidanka, ka taba yan gida tukun.
To yanzu ka dawo.
So yanzu all three local government babu wani karamar hukuma da ba za mu ba.
Sai kun shiga.
Ko ina sai mun shiga.
To fa.
Yawa, shine mu amfani mu kenan a wurin gwamna. Mu yaran gwamna ne, mun san darajar kujerar nan na gwamna, dole mu kare mishi mutuncin shi. Ku zo ku taimaki yan jam'iyya, kowa ya kuma karamar hukumar shi ya taimaki yan mazaɓa. Ƙuri'a muke so, ba yawan shiga ba. Ba yawan shiga jam'iyya muke so, ƙuri'a. A koma a taimaki mutane. Mai girma gwamna yana da kyakkyawan zuciya. Mutum ne mai adali, mutum ne mai yakana da sanin ya kamata. Shi yasa ga jam'iyyar tana zaune lafiya. Kai ba ga Kaduna jam'iyyar ta ɗinke ba, tana zaune lafiya saboda jagoranci na adalci irin mai girma gwamna da yake yi. Yana sauraron koke-koken mutane. To muna so dan Allah dan Annabi, ba muna yi dan bata, muna yi ne dan mai girma gwamnan. Ni ba ruwana da kai, babu abin da ya damu da mukamin ka. Ni mai girma gwamnan da sani ya baka mukami, kai abin da ya dace.
To in bai yi ba?
Wallahi za mu yaƙe ka, sai ya cire ka.
A waɗannan 'yan lokutan kenan.
A wayannan lokutan.
To fa.
Ku yi koyi da Sadiq Mamman Lagos, jagora, sarkin yaƙin gwamna Malam Uba Sani.
Wasu fa sun ce ka ce Sadiq ɗin nan bata musu rai.
Ai baka sani ba. To muna da jagoran da yaushe shi yasa nake ƙara kira, nake ƙara roƙo wurin mai girma gwamna. Muna so DG campaign a ba Sadiq Mamman Lagos.
Wani ya ce Alhaji Zango kana son fa kila kai ma fa kwamishinan nan nesa.
A, baka san sani Malam Rayan, zan iya riƙewa ai.
A ƙwarai kuwa.
Zan iya riƙewa.
Kada ce kana idan a ta sake wasu ne.
To ni da za a kore su, mai girma gwamna ma ya ɗauko ne bani wani mukamin na kwamishinan, da ba zan taimaki jama'a ba. Kai Rayan.
Wasu ba sa taimakon jama'a ne.
Ba suna yi ne. Rayan, ni da za a bani kwamishinan nan ƙaramin murna zan yi, amma banda mai kujerar mai gidana na Sadiq Mamman Lagos.
Ya ba.
Banda kujerar Sadiq, amma kowace kujera a bani a jihar Kaduna zan riƙe ta.
A.
Kowace kujera ina so a bani, Rayan. Ai fata na gari lamiri, fata na gari kamun.
Eh, haka ne, a fata na gari ne.
Ah, ni yaron mai girma gwamna ne.
Ɗan siyasa ne kai.
Ni yaron mai girma gwamna ne. Dan cikin gida ne, Rayan.
A akwai waɗanda bare ne.
To a ɗauko baƙi ma aka ba su baltana ni.
Akwai waɗanda bare ne.
A bare akwai bare wanda bare akwai ɗauko bare ma an ba su wanda ba asalin cikin gida ba. Ni dan cikin gida ne. Muna tare da mai gida gwamna, mai girma gwamna sama da shekara 15. Tun yana political advisor muke tare. Kako ba wai yanzu ba ne, ba wai tafiya yanzu aka fara ba, an fara tafiyan tintini.
A ƙarshe, wani albishir za ka ma 'ya'yan jam'iyyar ku na APC a jihar Kaduna?
Albishir na zama 'yan jam'iyyar jihar Kaduna a zuwa 'ya'yan jam'iyyar mu na APC abu zuwa ƙara a zuwa ƙara ɗinkewa.
2026.
A yi jam'iyyar APC, a yi mai girma gwamnati sak. Kuma ina mai tabbatar muku wannan shekara 2026 za su ga canji akan canji. Masu mukamin da ba su yi, idan ba su yi, ku kawo mu, za mu gaya mai girma gwamnati cire su, kuma za a sa wanda za su taimaki 'yan jam'iyya. Wallahi ɗan jam'iyyar APC zai sha Najeriya insha Allah. Wannan shekara ɗan jam'iyyar APC, ina mai tabbatar muku za ku ga yadda ake siyasa. Ai ɗan siyasan kuka zaɓa, kuma mai son talakawa kuka zaɓa, kuma mai da kai ka sani idan mai girma gwamnati maka wani bugun, wallahi sai ka rasa ƙofar fita. Kaf arewacin Najeriya ba mai irin wannan bugun irin mai girma gwamnan jihar Kaduna. Shi kadai ne idan ya maka kyauta sai ka ga rasa ina ne ma ƙofar da zaka fita hanya, sai mai girma gwamnan jihar Kaduna. To mu muke da wannan gwamnan, mu muke da gwamnan da wasu gwamnonin ma suke zuwa neman alfarma a wurin shi, mai girma gwamnan jihar Kaduna. To ku ƙara haƙuri, insha Allah wannan mai tabbatar muku za ku ga canji akan canji. Wannan shekarar mu da kyau 2026 yanzu ne za ku ga aiki da kuma taimakon jama'a da kuma taimakon 'yan cikin gida, 'yan jam'iyyar APC. Kiran da nake, a zuwa ƙara ɗinki, a ƙara ba mai girma gwamna goyon baya, a zuwa ƙara kare ma mai girma gwamna mutunci. 'Yan midiya da suke shiga midiya, a ƙara haƙuri, a zo a ci gaba da kare ma gwamnati mutuncinta. Insha Allah ana mai tabbatar ma 'yan media da 'yan social media da ko 'yan wani mutum da kana kare mai girma gwamna mutunci.
Wasu 'yan midiyan fa suna kuka, sun ce ba.
Shine da na ce a ƙara haƙuri.
To mada.
Rayan, insha Allah wallahi na tabbatar da su ga canji. Su sun sani akwai canji, za su gani, sun san wani ne mai girma gwamna. Ai babu wanda a cikin 'yan media masu kare gwamnati, babu wanda bai da asset da gidan gwamnati.
A suna da shi.
Kowa na da asset da gidan gwamnati. Sun san halin da ake ciki ne, ya za a yi a taimaki 'yan masu kare ma gwamnati mutunci. Kuma ina mai tabbatar musu za su ga canji. Ai akwai jagoranci na Ibrahim Bayero, Kuma Ibrahim Bayero jajirtacce ne. Ibrahim Bayero mutum ne wanda bai bacci, ƙoƙarin shi ga an taimaki 'yan social, 'yan media masu kare ma gwamnati mutunci. Ibrahim Bayero haziki ne wanda shekara da shekaru na kare ma gwamnati mutunci. To ga irin wa'annan mutane a ba su ƙara bara mashi baya, insha Allah za su ga canji. Kasan mu gwamnati ne wanda muke da komai akan tsari. To shi yasa ba kowane abu ne zaka iya fitowa maka faɗa ba. Mu san me yake ƙasa wanda za a taimaki jama'a yanzu. Wallahi sai dan APC ya dara ya ce ina ma da ana shekara 30 akan mulki, a ƙara mai gidan gwamnati shekara 30.
Allah ya zamu da.
Amma Allah Lokaci sai ka gaji da jama'a masu kare wa gwamnati mutunci.
Lokaci yayi. Allah ya
Za su ga abubuwa da yawa da more rayuwa da mai gida gwamnati zai musu.
Madalla.
Mutum ne wanda in dai ka bi shi ba za ka yi da na sani ba. Mai gida gwamnatin jihar Kaduna.
To madalla.
Balaraban gwamna.
Muna godiya, Alhaji Shehu.
Allah ya ƙara shekaru masu albarka, mai gida gwamnatin jihar Kaduna.
Amin zuwa amin.
Sadiq Mamman Lagos, Allah ya ƙara shekaru masu albarka.
Madalla.
Allah ya kare mana Sadiq Mamman Lagos da mai girma gwamnatin jihar Kaduna.
Amin zuwa amin.
Super Commissioner.
Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.